Da farko mun ji malama ta jayo ayoyin Allah subhanahu wataala, ta janyo hadisan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta gaya mana baiwar da Allah ya mana na ni'ima irin na musulunci, baiwa irin na aure, ni'ima irin ta yaya, ta jera mana. Yau da shi muke alfahari, dukkan mu nan mun taru a nan muna alfahari da aure. Duk komai ilimin ki, isan ki, jiji da kai, yau aka nuna ɗanki aka ce ɗan shege ne. Aka nuna ɗan mutum a ce ɗan shege, wallahi masifa ce da bala'i, domin ba zai yi limanci ba. Akwai abubuwa da dama duk ilimin sa ba zai yi ba. Wanda ya kamata mu sani cikin abin da nake son faɗa, ko kun san dai ba da yawa aka bani ba. Cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali, sai mu duba irin al'ummar da muke ciki yanzu. Al'ummar da muke ciki, idan muka duba irin abubuwan da malama ta faɗa, sai mu gane ashe duk matsalolin da yake mu ne. Duka matsalolin da yake mu ne. Mun damu da sara suka, mun damu da kidnapping, mun damu da bandit, mun damu da shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, mun damu da sara suka, mun damu da sace-sace, abubuwa duk ya zama iri. Idan muka keta gwamnati, mu je mu duba mu gani duk inda muka ƴaƴanmu ne, yayunmu ne, wanda ne suke yi banda sata a wurin. Kowa ya je yau aka ce yau Juwairiya misali, ina dangantaka da ke, yau ni ƴar ku ce ko jikan ku, an bani wani position a gwamnati, abinda kawai za ku tunani shine yau na samu ya samu. Ba za ku tunani cewa yau an bani mulki, ku yi kuka ku roƙan min Allah cewa ya fidda ni cikin wannan masifa lafiya, ba shi muke tunani ba. To ashe waɗannan ƴaƴa da muke ganin su cewa suna sara suka, bandit, kidnapping, all sorts of things da suke yi, ashe laifin namu ne. Idan muka duba, bari kawo mana nan kusa, malama ta yi magana akan yadda mata suke zina. Yau budurwa ma abin kunya ne a wurin ta yi zina a jahiliya ma. A jahiliya ma ta yi zina, jahiliya wallahi abin kunya, balle kina kan amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ce rana ɗauke ki kina zina, bar ku ji masifar zina, bar ku ji masifar zina. Turawa ne suka yi wannan research ɗin. Turawa da kuke ganin yaran ki ya ɗauki, ya kamata ki kai su makarantar da ba na addini ba. Ƙauyanci ne ki ɗauki yaran ki ba su tarbiyya, tarbiyya irin na musulunci. Ƙauyanci ne ƴarki ta sa hijabi, ta sa skirt, ta yi waye ki makaranta. Ƙauyanci ne ki zauna ba za ki sha hannu da kowane namijin da kika gani ba. Ƙauyanci ne yau a ce an riƙe ki a gida kawai, kina da ikon da house girls, house help za su riƙe miki 'ya'ya. Tarbiyyan bai zauna a zuciyarki ba, balle ki riƙe su, balle ki ce za ki musu tarbiyya. Duka wannan ƙauyanci ne. Turawa sun yi research akan stem cell. Akwai abin da ake kira stem cell a menene mahaifan ya mace. Wallahi billahi masifan da yake ciki. Duk ɗa namijin da ya zina da ke, duk ɗa namijin da ya zina ke, wannan poison ɗin baya fita. Shi yasa yaran suke zama orishirishi. Eh, shi yasa suke zama orishirishi, barkatai barkatai. Wannan masifar shine idan kika gani da aka zo aka sake musulunci ne kawai mana wannan gata. A ce ba za mu gode da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana ba. Ni'imar shine yau mahaifanki idan tsaftatacciyar mahaifa ce, ke sa malama ta yi magana akan gidan da za a je a nema aure. Ta yi magana idan atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ta ce fa zawwijuhu illa sallallahu alaihi wa sallam, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya je neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika ba kuɗinsa ba, ba mulkinsa ba, ba uwarsa ba, ku binciki addininsa. Abu na biyu, ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba ɗan 419 ba ne, ba ɗan sara suka ba ne. Duka wannan you must undergo. A je a yi bincike a ga wane ne. Sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan ba ku yi wannan bincike ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Yau ga 'ya'yan namu. Turawa suka je suka duba, aka ce me yasa musulmai suke ta kaba? Me yasa musulmai suke idda? Suka nemi wata yarinya aurenta ya mutu, wata kuma auren wannan aurenta ya mutu, wata mijinta ya mutu. Sai aka gwada stem cell a jikinta, sai aka samu 100% akwai maniyin wancan mutum a jikinta. Tana jinin farko, ga hikima irin ta musulunci, da kansu suka faɗa cewa musulunci ne kaɗai ake iya wiping stem cell a cikin jikin mace. Wallahi jinin farko sai suka ga ya dropping 30 something percent. Jini na biyu ya kai kusan almost 70. Jini na uku sai aka ga ya wiping. Wannan shine dalilin da mahaifarki ya tsaftata. To ki gaya min, ke da kika je kika zaɓi da namiji a zina, wannan gubar yana cikin mahaifiyarki, mahaifanki, kina tara yara kina haifansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Idan mutum ya zauna ya yi wa 'ya'ya biyu mata tarbiyya, ko guda uku ya musu tarbiyya, ko ya mutu akan yi musu tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka za su tashi da shi ranar gobe kiyama. Kamar yadda za a tashi da maraya, ke yana kare mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, sallallahu alaihi wasallam. Amma yau kin zama ballagaza. Ƴaƴanmu suna nan mun nuna musu soyayya na ƙarya. Hausa sun yi wani magana: ki so ɗanki, duniya ta ƙi shi; ki ki ɗanki, duniya ta so shi. Mun yi maganar halal, malama ta yi maganar halal. Halal ɗin da muke dukkan mu nan a nan, wace ce take ikirarin tana cin halal? An yi labarin wata bayan Allah ta zo tana wucewa, sai ta ga wasu yara suna wasa. Ta tambaye su, tambayar da ta musu shine, yaya ake bacci, yaya ake cin abinci? Yara suka bata ansa da cewa yadda ake cin abinci shine za ka zo ka yi wanke hannu, a zauna, a yi bismillah, mutum ya ci gaban shi, kar ya ci da zafi, ya yi loma yan daidai daidai. Da suka sake cewa yadda ake bacci shine mutum ya yi alwala, ya karkaɗa gado, ya karanta azkaran bacci duka, ya kwanta da hannun dama. Ta ce duk ba su iya ba. Ta ce duk ba haka ba ne. Sai ta kalle su, sai ta ce wanda ya iya cin abinci shine wanda yake cin halal kuma aka ciyar da shi halal. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda ya iya bacci shine wanda baya riƙe kowa a zuciyarsa. Ba shi ya iya bacci ba? Wannan shi ne tarbiyyar mu yau. A tarbiyya yau kin ɗauko house girl daga can nesa, Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam suka baki wannan amanan yaya. Kin ɗauko house girl daga nesa saboda tsabaragen ƙin yaya mana yawa. Ƙarfe nawa kike tashi? Yaya alwalanki yake? Ya sallanki yake? A matsayin ki na ya mace wanda kika ɗauki cikin yaro a cikin ki ko yarinya tun tana ɗigon maniyyi aka zama gudan jini, aka zama gudan tsoka, aka hura rai, kika riƙe wannan wahala. Da kina buƙatar idan kin musu tarbiyya su miki addu'a, su yi ma mahaifansu addu'a lokacin da suka kwanta dama. Yau wannan irin pampering ɗin da muke wa yara shi ne za a musu? Wannan shi ne irin pampering ɗin da ake wa yara, shi ne wanda za a musu? Yau mun zo wannan house girl da muke magana, za a zo kin kama waya 247 kina amfani da shi, kin kama series kin zauna, ƴaƴanki baki san me suke ci ba, me suke sha, me suke kallo ba, abin da ki sani. Mai gadi kin handle musu, mai gadi kin handle ƴaƴanki ma direbobi, kin handle ma ƴaƴanki ma duniya saboda tsabaragen ƙiuya irin namu na iyayen zamani. Ba za mu zauna mu yi wa ƴaƴanmu tarbiyya ba, ba za mu ji tsoron Allah ba, gani kake mun ci bulus. Wallahi duk wanda ya ci bashin Allah sai ya biya. Wallahi billahi duk wanda ya ci bashin Allah sai ya biya. Ga matan da awon muna ganin su ai. Ba muna ikirarin cewa mu ƴan dawa ba ne? Yau an zo da gari daban-daban, muna nan duk mun san kanmu ai. Sai an zo biki da kina so ki aurar da yarinyar ki cikin mutunci da kima, sai a ɗauko DJ, fitsararren DJ na duk duniya, sai a kawo shi. A nemo hotel, ƴaƴan ki tare a hotel daga safe har dare, 7 days, 247 da ya za a yi rawa a yi fitsara. Idan an yi magana, wannan ba ita ce shugaban da'awa Amira ba? Abu na kwana ɗaya ba ka ke yi ba? Abu na kwana ɗaya ne zai yi. A nan Zaranda hotel uwa ta faɗi ana buga ganga, wallahi billahi ta mutu. A gaban mai kiɗi ta mutu. Ba ga wayar ba, kin zauna kin zama maƙaryaciya, amma kina son ƴaƴanki su zama nagari. Ka zo ba na nan, ƴaƴa duk sun yi layi suna jin kin koya musu ƙarya. You will go and account for that, wallahi. Kin koya musu ƙarya, kin koya wa babansu, kin koya ya mahaifinsu ma bai isa taɓa su ba, ke soyayya. Ƴaƴanki sun tashi malami ya dake su, ba shi ne tarbiyyar ba? Malami gashi tana ba da labarin yadda aka karantar da ita, malami ya ɗaga hannu yau ya ce zai taɓa yaya, ki ɗebo ƴan sanda ki zo kina shaƙe malama wai ke uwa. Har da duka. Kuna ji iyaye mata suna ba ku labari. A je a kai. Boko ko idan an tashi sai ki ce ƴaƴanki ba za su yi makaranta a Najeriya ba, babu muharrami, ga su sun ɗebo mana ƙwaya, ganja, wiwi sun dawo mana ƙasa. Ba su ba ne? An ɗebo ganja da wiwi an kawo, an je airport. Ni na ga matar da, wallahi a nan, na ga matar da ta je airport ɗan ko ɗanta ya dawo daga US lokacin Abuja. Yana zuwa, budurwar shi ce ta zo da mota ta ɗauke shi, dangi suna tsaye, ja mota, "Mommy, I'll catch you later." Ya ja mota ya basara suka yi gaba. Ya ja mota, guda nawa ake dawo da su da hauka? Za mu gani a gaban Allah subhanahu wata'ala su wane ne ƴan ƙauye.
Masu tsoron Allah ne 'yan ƙauye, ko wanda suka bijire wa Ubangiji ne 'yan ƙauye? ‘Ya'ya yanzu ‘ya'yana su ne ‘ya'yana, ‘ya'yanku su ne ‘ya'yanku. Yaro bai isa ya yi ba daidai ba a tsaye shi a ce ya yi ba daidai ba, za mu iya wannan ba. Ba iyawa. Kowa ya ja nashi a ciki. Kina ji kamar an soke ki, yaro na faɗa kina ƙarya akan yaro. Iyaye nawa ne suke zuwa su je su sata su ɓoye ƴaƴansu a ƙarƙashin gado? Guda nawa ne? Auren ki ya mutu ya fi a ƙirga. Kin kasa zama a gidan auren ki yi haƙuri don ki wa ƴaƴanki tarbiyya, kin kasa zama. An yi magana kun ce ku ƴan bariki, an yi magana kun fito kun ce ku kun waye ƴan boko. Eh, mun san ƴanci, ai ta maganar ƴanci aka be. Kun san ƴanci, ba maganar ƴanci ake yi ba. Ƴaƴanmu su fito bazar bazar a titi, wannan bai ishe mu mu je mu kuka ba. Mata cikin rauninmu, cikin rauninmu ya kamata mu san wannan. Wallahi Allah yana karɓan addu'an mata. Guda nawa kika taɓa kiyamun laili kika duba ƴaƴa masu shaye-shaye, masu sara suka, masu kidnapping, bandit, kika yi kuka wa rabbul izzat, kika yi sujada? Allah subhanahu wataala ya shirye su in masu shirya ne. Yau mu ga uba ne, uba ne ƴaƴa, musulmi ɗan uwanmu, tsoho yana da mai sarauta, aka mishi kisan gilla, kisan wulaƙanci a jeji. Kina ganin kin tsira, na tsira? Muna ganin mun tsira? Ashe is it not high time for us halin da muke yi mu daina? Ƴaƴanki ta zo kin ɗauki waya, idan an bata babban ba bata ba hankalin ki a tashe. Wannan kawai ya ishe mu masifa, wannan society yanzu ya ishe mu bala'i, ya ishe mu masifa. Guda nawa take karɓan a zo a koya cikin tarbiyyar da muke koya wa ƴaƴanmu? Muna son mu yi ƴaƴanmu su yi aure, ƴaƴanmu su yi aure. Me muke buƙata? Kowace tana so ta zauna ta aure miji wanda zai koyi da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma namiji a gidanki baya wanke kayan sa, balle ya wanke kayan mahaifinsa, balle ya wanke kayan ki, ba zai wanke ba. Shara wannan ba zai yi ba saboda namiji ne. Shara wannan ba zai yi ba saboda namiji ne. Akwai maza a nan, ku tambaye su, mazaje a gidana da gemu suna wanke wanke da shara. Ku je ku tambaya, ni Juwairiya za su wanke wanke su shara da girki dole su. Saboda menene? Saboda ana so su koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina so ya koyi amma ba koya masa ba. Mahaifinsa na nan ya ture shi. Da in za a aurar da yara a tarbiyyar mu, ya ake yi za a aurar da yaya? Me ake yi idan za a aurar da yaya? Da a tarbiyyar sun fara tashi, time ɗin ku yayi, a kallon shi ta gefen ido. Wai an ba da minti 10, wai ye, wai an ba da minti 10, wai na ya yi kaɗan ba? Kun yadda ya yi kaɗan, ya yi kaɗan. A saboda lokacin sallah, ni ma ina son tafi gida in je wa tsohon miji na miya. Bari muna ganewa cikin abin da ya kamata mu mai da hankali, wallahi tarbiyyar ya shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ganewa? Kina sa sutura, yaran ki lokacin sallah yayi, Yahudu da Nasara ba can ki suka yi da dole ba, sai ga ki a gindin series. Magariba na yi zaki sallah, kina tunanin cewa kin yi series ɗaya, ƴaƴan ki na kallon ki. Haka ne? Kin sa yara, kin sa sutura, kin ce na yan ƙauye ne, yanki ba za ta sa hijabi ba. Idan yarki ta iya turanci shine wayewa, larabci ƙauyenci ne. Wallahi mata, time ya riga yayi. Wallahi billahi ne wa kawo na mu faɗa. Wayannan irin conferences da ake organizing, mu je na women in dawa, mu je na nisa'us sunna, mu zo na Ikhwan da hukun tara nan. Ba fa zuwa muke don mu nuna fuskokin mu ba, zuwa muke mu koyi darussa da dama. Kuskuren da muke a rayuwa mu gyaggyara shi, mu zauna lafiya da mazajenmu, al'umma ta yi alfahari da mu. Wannan shine dalili. Dan girman Allah mu zauna mu yi haƙuri da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu musu addu'a, mu daina faɗan maganganu da zai ɓata mana 'ya'ya. Mu riƙa daura fushinmu, mu riƙa riƙe zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysa shadidu bi sur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Na san mata wanda ɗanta ɓarawo ne lokacin. Duk sata da kika sani, in an ce an saci agwagwa za a kira ta, an saci akuya za a kira ta, in an sa wa baban baya zuwa. Daga hannunta za ta yi, ta ce ya Allah ka shaida ban haifi ɓarawo ba, Allah ka masa.
Shirye da shi. Wallahi yau labarin da yake muku ya zama babban soja. Idan kuka ga taimakon da yake yi, maman duk ƙasar da take so ta je za ta je, baban ma haka zai je, saboda albarkacin bakin uwa. Ke kike cewa babansa tsina ne, baban ma tukuna kin tsine masa. Tsinannen ubanka, sai an jima aure bai mutu ba ya sadu da ke, ya sadu da ke da tsinannen maniyi, sai ki haifa tsinannen ɗa. Duk daga kan uban kin gama tsine wa uban, haka za a zo ya lalace. Muna gani wai ana ta cewa time, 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 time wait for no one. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya, ya yi mana albarka, ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya ba mu haƙuri, ya ba mu juriya na rayuwa. Allah Ubangiji ya iya mana abin da za mu iya, wanda za mu iya ba Allah ya riko da hannunmu. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu kidnapping, bandits, Boko Haram, shashe-shashe, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace. Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah mu kuma ya tsare mu, ya tsare su da.